Praise your name. At the end of every day, I lift my praise to you. You've added another day onto my days.
Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 15 cikin watan 8 a shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin nan da ake kira Turanci Open Heavens Devotional, wanda Pastor E.A. Adeboye na RCCG ne ya rubuta. Yau kan jawabi da aka bamu tana cewa ikon masu bangaskiya, ikon masu bangaskiya, inda kuma aka bamu karatu na daga Irmiya Sura 1, Irmiya Sura 1 daga 7 zuwa 10, Irmiya Sura 1 daga 7 zuwa 10. Karatu na nan kamar haka: Amma Ubangiji ya ce mini, kada ka ce kai yaro ne, kai dai ka tafi wurin mutanen da zan aike ka, ka faɗa musu duka abin da zan umarce ka, kada ka ji tsoronsu, gama ina tare da kai, zan kiyaye ka, ni Ubangiji na faɗa. Sa'annan Ubangiji ya mika hannunsa ya taɓa bakina, ya ce min, gashi na sa maganata a bakinka, gashi a wannan rana na baka iko a kan al'ummai da mulkoki, don ka tumɓuke, ka rusar, ka hallakar, ka kabantar, ka gina, ka kuma dasa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa wannan lokacin, amin. Nasi har yanzu yana daga inda muka yi karatu, wato Irmiya Sura 1, amma aya 10 kaɗai. Nasi, Irmiya Sura 1 aya 10. Nasi na nan kamar haka, Irmiya Sura 1 aya 10. Gashi a wannan rana na baka iko a kan al'ummai da mulkoki, don ka tumɓuke, ka rusar, ka hallakar, ka kabantar, ka gina, ka kuma dasa. Irmiya Sura 1 aya 10. Gashi a wannan rana na baka iko a kan al'ummai da mulkoki, don ka tumɓuke, ka rusar, ka hallakar, ka kabantar, ka gina, ka kuma dasa. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Kan jawabinmu a yau ya ce ikon masu bangaskiya. Bari mu ji saƙon da Ubangiji Allah ya bayar a wannan Lahadin domin kaunatattunsa. Kaunataccen Ubangiji, iko musamman wanda Ubangiji Allah ne ya bayar yana da daɗi, amma akwai wani abin da ya fi iko daɗi, wato izini. Kaunataccen Ubangiji, Hausa wani lokaci yana da ƙasawar kalmomi da za a yi amfani da shi, domin muna magana cewa iko, power, yana da daɗi, amma kuma akwai abin da ya fi iko, wato power, daɗi. Menene? Shine authority. Jama'an Ubangiji, akwai iko, akwai izini, wato akwai power, akwai authority. Kowa yana da power, amma ba kowa bane yake da authority. Mu ɗauka yanzu kamar sojoji da police da sauransu, suna da power kuma suna da authority. Akwai authority da za su iya su kama duk wanda za su kama. Ina fata Ubangiji zai ba mu fahimta a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Don haka kaunatattun Ubangiji, samun iko yana da daɗi, amma izinin aiki da iko ya fi duka daɗi. Idan Ubangiji Allah ya ba da wannan izinin na amfani da iko, to sai ka ga mutum ya zama ƙaramin Allah. Idan muka duba Zabura Sura 82 aya 6, Zabura Sura 82 aya 6 ya ce, na faɗa muku, ku alloli ne, cewar dukanku ‘ya'ya ne na Maɗaukaki. Wato kaunataccen Ubangiji, ba wai kawai Akan zama ‘ya'ya na Maɗaukaki ba idan aka karɓi Yesu, a'a, amma akan zama alloli, akan zama alloli. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga misali cewa Ubangiji Allah ya ba wa Musa iko da kuma izinin amfani da iko domin ya je ya kuɓutar da ‘ya'yan Isra'ila daga ƙasar bauta, wato Masar. Hakan nan kuma Littafi Mai Tsarki a cikin Fitowa Sura 7 aya 1, Fitowa Sura 7 aya 1 ya ce, Ubangiji Allah ya gaya wa Musa, "Gama na maishe ka Allah ga Fir'auna, ɗan uwanka Haruna kuma shi ne zai zama annabinka." Wato ina fassara kalma da kalma ne, domin idan muka bi karatun Hausa, maimakon annabi sai aka sa manzo. Maimako a ce kai Allah ne, sai aka ce kai kamar Allah ne. Don haka an nuna mana cewa Ubangiji Allah ya sa Musa ya samu iko domin ya zama Allah ga Fir'auna da kuma dukan waɗanda suka kasance ƙarƙashin Fir'auna a cikin Masar. Kaunataccen Ubangiji, duk sa'ilin da aka ba da rayuwa ga Yesu Kiristi ta hanyar bangaskiya, to an zama ‘ya'ya kenan na Allah ta wurin alherinsa. Kuma wannan yakan ba da iko ga duk waɗanda suka karɓe shi. Idan muka duba littafin Yahaya Sura 1, Yahaya Sura 1 daga 11 zuwa 12, Yahaya Sura 1 daga 11 zuwa 12, Littafi Mai Tsarki yana cewa, ya zo ga abin mulkinsa ne, jama'a tasa kuwa ba ta karɓe shi ba, wato Yesu. Amma duk iyakar waɗanda suka karɓe shi, wato masu gaskantawa da sunansa, ya ba su ikon su zama ‘ya'yan Allah. Kaunataccen Ubangiji, mun ga cewa akwai moran zama ‘ya'yan Allah idan aka zo gare Yesu Kiristi da bangaskiya. Kaunataccen Ubangiji, idan muna cika nufin Allah, wato nufin Ubangiji, muna binsa cikin zumunci da ƙauna, to shi yakan ba mu iko ba tare da kasawa ba, wato iko mara iyaka. Hakan nan kuma idan muka da ikon nan da yake ba mu, za mu ga cewa Ubangiji ya ƙarfafa mu, mun zamanto muna bisa kan mulkoki, wato irin na Iblis da kuma ikokin Iblis. Kaunataccen Ubangiji, abin tausayi, abin tausayi ga masu bi a wannan zamanin yanzu shine ana gamsuwa da iko na zama ‘ya'ya kawai, wato a zama ‘ya'ya kawai. Idan aka zama ‘ya'ya, ba a damuwa da samun iko domin a zamanto cikakku da suke amfani da wannan iko, kamar yadda muka ga annabawa da masu bi na da a zamanin da suka yi. Da yawa a cikin ‘ya'yan Ubangiji na yanzu suna rayuwarsu da harka kasa da irin ikoki da muka gani da a cikin rayuwar annabawa, wato a Tsofon Alkawali. Mu tuna fa, wayannan annabawan da mutanen da ba su mori abin da muka mora yanzu ba, lokacin babu Ruhu Mai Tsarki tare da su. Amma mu da Yesu zai tafi, ya yi alkawali a zauna a jira domin zai aiko da Ruhu Mai Tsarki, shi wanda zai zo yana koyaswa, yana ta'azantarwa. Wannan kuma yana tare da mu a yau. Amma duk da kasancewansa tare da mu, sai mu ga cewa mun kasa mu yi fiye da wayannan mutane na da. Za mu ga misali a cikin Sarakuna ta Biyu Sura 1 aya 10. Sarakuna ta Biyu Sura 1 aya 10, mun ga cewa Iliya ya yi kira domin wuta ya sauko. Akwai waɗanda suka zo domin za su kama shi. An gaya mana sojoji 50 sun zo domin su kama shi, amma da Elijah ya kira wutan Ruhu Mai Tsarki, wannan wutan ta zo ta hallakar da su gabaki ɗaya. Kaunatattun Ubangiji, Krista a yanzu haka, shin akwai wanda zai iya kira wuta kamar yadda Elijah ya yi a wannan lokaci yanzu haka? Abin mu yi tunani ne, menene damuwa, menene kasawa? Shi yasa kan jawabinmu ya ce ikon masu bangaskiya. Idan mun manta ne, ana tuna mana muna da iko. Ikon nan ba ta karfinmu ba, amma ta wurin dalilin Ubangiji Allah ta hannun Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, ko da yake gaskiya ne cewa muna shelar bishara ta salama, amma mu tuna kuma cewa ya kamata muna nuna ɗaukaka na Ubangiji Yesu Kristi a madadin mu ne firistocin shi. A cikin Bitrus ta fari Sura 2 aya 9, Bitrus ta fari Sura 2 aya 9 ya ce, "Amma ku tsara ne, ku tsara ce zaɓaɓɓiya." Littafi Mai Tsarki Hausa ya ce ku kabila ne, amma idan muka yi fassara kalma da kalma ta Turanci ya ce, "Amma ku tsara ne, ku tsara ce zaɓaɓɓiya, ƙungiyar firistoci, babban sarakai ko sarki, sarkar al'umma, babban sarki, sarkar al'ummar jama'ar mallaka Allah, domin ku sanar da mafifitan al'amura wanda ya kirawo ku daga cikin duka duhu kuka shiga maɗaukakin haske." Wato Ubangiji Allah ya ba da wannan zarafi mu zama firistoci, mu kuma zama masu mulki. Duka biyu Ubangiji ya ba mu wannan mallaka. Haka kuma kaunatattun Ubangiji, idan aka duba Luka, littafin Luka Sura 9 aya 1, Luka Sura 9 aya 1 ya ce, sai ya tara 12n nan, ya ba su iko da izini, wato power and authority. Ya ba su iko da izini kan dukan aljanu su kuma warkar da cuce-cuce. Kaunataccen Ubangiji, mun ga cewa Yesu Kristi ne ya ba duk waɗanda suka karɓe shi iko da kuma izini. Haka kuma kaunatattun Ubangiji, idan muka duba littafin Yakub Sura 4 aya 7, Yakub Sura 4 aya 7, za mu ga cewa Ubangiji Allah ya ce mu ba da kanmu gare shi, mu ba da kanmu ga Allah, sannan mu yi jayayya da Iblis, shi kuma zai guje mu. Mu ba da kanmu ga Allah, mu yi jayayya da Iblis, shi kuma zai guje mu. Kaunataccen Ubangiji, mai sauraro, masu sauraro, mu san cewa samun izini, wato amfani da iko wanda zai sa Iblis da masu taimakonsa a karkashinmu, shine idan muka fara ba da kanmu ga Yesu Kristi, mu ma mu karɓi Yesu, mu kaskantar da kanmu, mu mika kanmu a gare shi, domin shine yake da iko, shine yake da izini. Za mu ga wannan a cikin Matta Sura 28 aya, Matthew Sura 28 aya 18. Matthew Sura 28 aya 18 ya ce, sai Yesu ya matso ya ce musu, "An mallaka mini dukan iko a sama da kasa. Don haka sai ku je ku almajirantar da dukan al'ummai, kuna yi musu baptisma cikin sunan Uba da Ruhu da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki." Praise the Lord. Kaunatattun Ubangiji, za mu ga cewa lalle ne Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so da yawa Ubangiji Yesu yana maimaitawa cewa an ba shi iko. Shi kuma ya danka mana wannan iko domin mu more ta. Shi ya sa kan jawabinmu ya ce ikon masu bangaskiya, ikon waɗanda suka gaskanta ga Yesu Kristi. An ba Yesu iko, Yesu kuma ya miƙa mana wannan iko domin mu zama jikadensa a madadinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon biyayya da cikata wannan cikin sunan Yesu Kristi. Kaunatattun Ubangiji, yau an ba mu addu'a ne, mai da hankali inda aka ja hankalinmu addu'a ne. Addu'a na cewa, ya Uba, ina roƙonka ka bani izini domin in yi rayuwa bisa ga ikoki da mulkoki irin ta Iblis, wayanda suke so su hallakar da ni ko kuma su ga sun juya kadarata, a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a: ya Uba, ina roƙonka ka bani izini domin in yi rayuwa bisa kan mulkoki da ikoki da suke so su hallakar da ni ko kuma su ga cewa sun hofintar da kadara da ka shirya min. Bari Ubangiji Allah ya ansa wannan addu'a, amin. Kaunataccen Ubangiji, kada mu manta inda za mu yi karatun bishara na shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 102, Sura 103 da kuma Sura 104. Karatun bishara cikin shekara, Zabura Sura 102, Sura 103 da kuma Sura 104. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan sabuwar mako inda muka ji sako akan iko masu bangaskiya da gaskantawa. Bari wannan Lahadi ya zama mai albarka, mai wadata. Mu je mu mori zumunci tare da 'yan uwa a haikalin Ubangiji a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Wassalam. Sai gobe in Allah ya kai mu za mu sake jin wata fasara.